بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 134 a karatun tauhidi da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi Bayan al-Mahajja na Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad at-Taimi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba mujallar na farko, shafi na 262, hadisi na 260 zuwa hadisi na 266. A ɗaya littafin kuma shafi na 283 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan labarin mutum ɗaya. Shari'a tana la'akari da labarin mutum ɗaya. To amma kafin mu kai ga nan, za mu ƙarasa bayanin da malami yake yi game da matsayin Alƙur'ani. Wa qala Sufyan bin Uyaynata, kuma Sufyan bin Uyayna ya ce: "Adraktu mashayikhana", na taras da malamanmu, "منذ 70 sana", tun tsawon shekaru 70. Minhum, daga cikin malaman namu akwai Amru bin Dinar, ana ce masa Amru bin Dinarin Aljumahi. An haife shi a lokacin Mu'awiya yana halifanci, shekara ta 45 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya nufa ya iya jin karantarwan Abdullahi bin Abbas, Jabir bin Abdullah, Abdullahi bin Umar, Anas bin Malik, hakanan Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib. So kaga kenan Amr bin Dinar tabi'i ne. Don haka Sufyan bin Uyayna kaga shi yana cikin tabi'in tabi'ai kenan. To shi da yake cewa ya ji malamansa, daga cikinsu akwai Amr bin Dinar. Amr bin Dinar shi kuma tabi'i ne. Waɗannan malaman ya kuluna, suna cewa: "Alƙur'anul karimu kalamullah", Alƙur'ani mai girma maganar Allah ce, Laisa bi makhluqin, alqur'ani ba halitta bane. To sai malamin ya ce wa qad laqiya Ibnu Uyaynata, kuma shi Ibnu Uyayna da yake ba da labarin ya taras da malamansa tsawon shekara 70. Shi Ibnu Uyayna ya ce wa laqad laqiya Ibnu Uyaynata nahwan min 200 nafsin min at-tabi'in min al-ulama. Ba ma Amru bin Dinar kadai ba, tabi'ai da Sufyan bin Uyayna ya iya ganin su, waɗanda ya tarar da su sun kai kamar mutum 200. Ya haɗu da tabi'ai sun kai mutum 200. Tabi'ai ko su ne almajiran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min at-tabi'in min al-ulama. Ya ce wa aksara, sannan ya tarar da mutane aksara fiye da salasu mi'atin min atba'i tabi'in. Tabi'in tabi'ai kuwa waɗanda ya rayuwa da su sun fi mutum 300 waɗanda ya haɗu da su. Shi Sufyan bin Uyayna ya haɗu da tabi'in tabi'ai, yan uwansa kenan, dan shi ma tabi'in tabi'ai ne. Ya haɗu da su sun kai kamar mutum 300. Tabi'ai kuma waɗanda ya haɗu da su fa, ya ce sun kai kamar mutum 200. Min ahalil haramain, daga mazauna yankin alharamain, shine Makka da Madina, wal Kufa da yankin Kufa, wal Basra da kuma yankin Basra, wa Sham wa Masra wal Yaman. Abin da ya shafi waɗannan sassa na duniya gaba ɗaya, saboda kowane gari akwai tabi'ai da suke zama. Duk waɗannan malaman, shi yasa yake cewa tsawon shekara 70 ya haɗu da malamai, duk abin da suke cewa in dai alƙur'ani ne, ba a cewa alƙur'ani halittar Allah ne, sai a ce alƙur'ani maganar Allah ne. Wannan kaga ya kan wani hujja. Wannan ita ce fahimtar as-salaf, fahimtar malaman farko. Malaman farko su ne tabi'ai zuwa tabi'in tabi'ai. Da sai ce wa qala Abdullahi bin Mubarak, kuma Abdullahi bin Mubarak al-Marwazi shi kuma yana cewa sami'tu nasa منذ 49 aman, na ji mutane tsawon shekara 49 ya ƙuluna suna cewa man ƙala alƙur'anu makhluqun, wanda ya ce alƙur'ani halittar Allah ne, famra'atuhu taliqun salasan battatan, to matarsa sakakkiya ce, wato saki yankakke. Ina aka ce battatan, ana nufin qat'an. Idan mutum ya ce alƙur'ani halitta ne, to matarsa aurensa ya mutu, wato yana nufin kenan wannan mutum ya yi ridda, domin ridda shi ke kashe aure. Duk wanda ya ce alƙur'ani halitta ne, famra'atuhu taliqun salasan battatan, to matarsa fa ta saku saki na uku, wato shine sakin da babu halin gyara aure. Shi yasa ya kawo kalmar batta, saboda ya riga ya yi ridda. Allah ya kare mu. Qala Hibatullah Lalaka'i ya ce wa laqad laqiya Abdullah bin Mubarak. To shi Abdullah bin Mubarak da yake faɗin wannan magana yana cewa ya ji mutane suna faɗin wannan hukunci tsawon shekara 49. Abdullah bin Mubarak ɗin nan ya haɗu da jama'atan minat tabi'in, ya haɗu da jama'a daga cikin tabi'ai, ya haɗu da malamai da yawa daga cikin tabi'ai. Misla yana cewa misalin Sulaiman ibn Tarkhan at-Taimi, Sulaiman bin Tarkhan at-Taimi tabi'i ne, saboda ya ruwaito hadisan Anas bin Malik. Ya ce wa Humaid, da kuma Humaidun at-Tawil, shine Humaid bin Abi Humaidin at-Tawil, Humaid bin Abi Humaidin at-Tawil. An haife shi a shekarar da Abdullahi bin Abbas ya rasu.
Shekarar da Abdullahi bin Abbas ya rasu aka haife shi, amma kuma Allah ya nufe shi ya iya ruwaito hadisin Anas bin Malik, saboda Anas ya yi tsawon rai kafin ya mutu. Saboda haka shi Humaidun ya samu ganin Anas bin Malik wa gairihi ma. Kaga tun da ya ga Anas, ana sa shi a cikin tabi'ai. To sai ya ce wa laysa fil Islami fi waqtihi, a zamanin Abdullahi bin Mubarak a musulunci babu wanda ya kai shi aksara rihila minhu, babu wanda ya kai Abdullahi bin Mubarak yawan zirga-zirga a duniya, yawan yawon duniya saboda neman ilimi. Babu wanda ya kai shi aksara talaban lil ilmi, babu wanda ya kai shi yawan neman ilimi, saboda kai yana yawan tafiya garuruwa. Wa ajma'ahum lahu, kuma babu wanda ya fi shi hada ilimin, Allah ya bashi ilimin, Abdullahi bin Mubarak. Wa ajwaduhum ma'rifatan bihi, kuma babu wanda ya fi shi kyawun ilimi, kyawun fahimta game da ilimi, shine ma'rifatan bil ilmi. Wa ahsanahum sira, babu wanda ya kai Abdullahi bin Mubarak kyan hali, kyan tarbiyya, shine ake nufi da sira. Wa ardahum tariqa, babu wanda ya kai Abdullahi bin Mubarak wato hanya da tafi kusanci da samun yardan Allah. Shine sai Hibatullahi yake cewa wa la'allahu, akwai tsammani yarwi an alfi shaykhin min atba'i tabi'ina. In zaka ƙirga malaman da Abdullahi bin Mubarak ya ruwaito game da su, sun kai malamai 1000 daga cikin tabi'in tabi'ai, malamai 1000 daga cikin tabi'in tabi'ai. Kaga kenan malamin ya haɗu da mutane da yawa. To shine sai ya ce ka ɗauki wannan bayani kawai da aka kawo, ga maganar Sufyan bin Uyayna, ga maganar Abdullahi bin Mubarak, wanda duk sun tabbatar da fahimtar sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da tabi'in tabi'ai, ita ce Alqur'ani maganar Allah ne ba halitta ba ne. Sai ce fa ayyu ijma'in yakunu aqwa min haza, wani ijma'i, wani haɗuwar fahimta ne wanda ƙarfin sa yafi wannan? Saboda ai ba mu da wasu malaman da suka wuce tabi'ai da tabi'in tabi'ai, su ne salaf. To idan aka ce tabi'ai ga abin da suka riƙe, kaga kenan babu wani ijma'i da za a samu a bayan tafiyar Annabi Muhammad wanda ƙarfin sa ya wuce wannan. Da sai mu je babi na gaba, ya ce faslun fi bayani anna kalam Allah la masila lahu. Wannan babi yana ɗauke da bayani akan cewa maganar Allah babu abin da ke kama da ita. Ita maganar Allah ba ta da misali. Allah yana magana amma maganarsa ba ta da misali. Sai ya kawo misalai a cikin Alkur'ani wanda yake nuna maka maganar Allah ba a kamanta ta. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki a suratul Isra'i aya ta 88 yayi ƙalubale, ya ce kul, ka gaya musu, la inijtama'atil insu wal jinnu, da dai aljanu da mutane za su haɗu, al insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al qur'an, akan cewa za su zo da irin wannan littafin, da mutane da aljanu su haɗa ƙarfi, su haɗa ilimi akan za su samar da littafi da ya kama da Alƙur'ani. La ya'tuna bi mislihi, ba za su zo da irin shi ba, in ji Allah. Kaga wannan ya tabbatar da ba mutumin da ya isa ya kawo littafi mai kama da na Allah. Don haka maganar Allah babu abin da ke kama da ita. Sai Allah ya ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi za su riƙa ƙarfafa ma sashi, ba yanda za a yi a samar da littafin da ya kai na Alkur'ani. Kaga a nan a wannan misalin Allah ya ce duniya ta haɗu da mutane da aljanu akan su yi littafi kamar Alkur'ani, ba za su iya ba, Alkur'anin gaba ɗayansa. To sai aka daɗa saukowa aka rage. Wa qala fi Hud, a suratu Hud aya ta 13, sai Allah madaukake ya ce am yaqulu naftara, ko dai suna cewa Annabi Muhammad shi ya kirkiro Alqur'ani. Qultu, ka gaya musu, fa'atu bi ashri suwarin mislihi, ku zo da surori 10 masu kama da wannan, muftarayatin, waɗanda aka kirkiro su, wad'u man istata'tum min dunillah, Kira duk wanda za ku iya wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin. Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su amsa muku ba, fa'lamu, sai ku sani, annama unzila bi ilmi Allah. Shi alqur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah. Ya fara ba da ƙalubale, ya ce ku yi ƙoƙari ku yi irinsa, kawo sura 10. In ba ku iya ba, to ku sani alqur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah. Wa Allah ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Wannan kada ya isa ya sa ku musulunta. Wannan a suratu Hudu kenan, aya ta 13. To sai a suratu Yunusa aya ta 38, nan ma Allah ya ce am yaqulu naftara, ko cewa suke annabi ne ya kirkiro alqur'ani. Qultu, ka gaya musu, fa'atu bi suratin mislihi. Kaga an sauko daga 10 ma, da an ce ku ba da sura guda 10 ku tsara, to yanzu Allah ya rage. Kaga da farko ya ce ku yi alƙur'anin, daga nan ya rage ya ce ku yi surori 10, aka sake ragewa ku zo da sura ɗaya tak. Duk duniya a haɗu a yi sura ɗaya tak mai kamar sura ta alƙur'ani. Kuma Allah ya ce wad'u man istata'tum min dunillah, an ba ku damar ku gayyaci duk wani masani wanda za ku iya, duk wanda ya kware a duniya ya yi ilimi ku kira shi a haɗa ƙarfi. Allah ya ce in kuntum sadiqina, inda ku masu gaskiya ne, a kira mutane masana a tsara sura ɗaya. To tunda an ce sura ɗaya, ka san wata sura tana da tsayi, kamar misali suratul baqara. To tunda surorin suna da yawa, nan ma ba a samu wanda ya amsa ba. To sai Allah ya kawo na ƙarshe a suratul baqara aya ta 23. Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna kokwantan abin da muka saukar wa bawan annabi Muhammad, fa'atu bi suratin, ku zo da sura. To wancan suran mai yawa bakara ta maka tsayi, sai Allah ya ce min mislihi, duk wata sura ma dai wanda dai take kama da sura ta alkur'ani, ko da kaman kulhuwa ne, ku yi mu gani. Ya ce wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kira shuhada'akum, masu shaida gare ku, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. Wato wannan duk shi yake nuna maka alqur'ani littafin Allah ne. Saboda aka yi sa har yanzu babu abin da ya taba alqur'ani, har yanzu yana nan kamar yadda yake a zamanin manzon Allah. Wannan shine mafi girman mu'ujizar annabi Muhammad, kamar yadda za mu karanta a babi na gaba a littafin nan. To wannan ya ba da misali da waɗannan ayoyi ne saboda ya nuna maka cewa alkur'ani ba shi da makamanci, ba abin da ke iya kama da shi, la misla lahu, babu misali gare shi. Alkur'ani maganar Allah ne, saboda haka maganar Allah ba ta da misali. To sai ya ce wa awwalu man qala bil lafzi, malamin farko da ya fara magana game da lafazi, lafazin mai karatu. Wa qala, malamin ya ce alfazuna bil qur'ani makhluqa, lafazinmu da muke yi idan muna karanta alqur'ani, wannan lafazin halitta ne. Waye wanda ya fara faɗin wannan? Shine Husainu bin Ali al-Karabisi. Husainu bin Ali al-Karabisi, shi wannan malamin masanin fikihu ne na gaske, mazhabar al-Imam Shafi'i, kuma yana zama a garin a Baghdad, birnin Baghdad. Saboda haka garinsa ɗaya da al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma zamani ɗaya, zamaninsu ɗaya, kuma garinsu ɗaya. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana Baghdad, shi ma al-Imam Hussein bin Ali al-Karabisi yana wannan birnin, kuma masani ne ba na wasa ba ƙwarai. To sai ya faɗi wannan magana, ya ce lafazin da muke fitarwa a lokacin karatun alƙur'ani halitta ne. Fabadda'ahu Ahmad ibn Hanbalin, sai al-Imam Ahmad ya danganta shi da biɗa, ya ce kai ɗan biɗa ne, ya gaya ma wannan malamin.
To da aka zo aka gaya wa malamin maganar da ya faɗa fa, al-Imamu Ahmad a dalilin wannan maganar ya danganta shi ga bid'a. Sai ya ce lafzi bil qur'ani makhluqun, lafazin da yake fita daga bakina a lokacin da yake karanta alqur'ani, shi wannan lafazin halitta ne. To magana ta isa ga al-Imamu Ahmad, fa ankarahu, ya nuna wannan magana ta al-Imam Hussein ba daidai ba ne. Ya ce hadhihi bid'a, wannan magana taka bid'a ce. Fa'aubaha Husainun al-mas'ala, sai shi wannan malamin ya ƙara bayani game da wannan matsalar, game da bayanin magana da ya yi. Ya ce talaffuzuka bil qur'an, lafazin da yake fita daga bakinka in kana karanta alqur'ani, wannan ba halitta ba, gairu yana cewa halitta ne, shine alfazuna bil qur'ani makhluqa. To al-imam Ahmad ya kyamci wannan kalmar da shi malamin ya faɗa. Saboda haka shi wannan malamin sai yake cewa abin da malamai suke faɗa na cewar wanda ya ce alƙur'ani halitta ne, babu shakka ya yi bid'a, ya kawo bid'a a musulunci. Amma idan na ce lafazin karatu na halitta ne, ta ina wannan ya zamanto bid'a? Al-Imam Ahmad ya yi inkari gare shi ƙwarai, kuma almajiran al-Imam Ahmad sai faɗan ya koma tsakanin almajiran wannan malamin da almajiran wancan malamin. Al-Imam Ahmad babban malami ne, ya fi shi shahara, amma shi ma masani ne ƙwarai. Saboda haka duk almajiran al-Imam Ahmad sai suka danganta wannan malamin da cewa ya yi bid'a wannan kalmar da ya faɗa. Labari da ya iso gare shi sai ya ce ayyu shay'in na'malu bi hadha sabi. Shi wannan yaro yake gaya wa al-Imam Ahmad, wai yana cewa wannan yaro, al-Imam Ahmad shine yaro, babu mamaki ya girme shi. To shi wannan yaro me yake so da mu? In qulna makhluqun, in mun ce halitta ne, qala bid'a, zai ce bid'a. Wa in qulna ghayr makhluq, in mun ce ba halitta ba ne ma zai ce bid'a ne. To wannan yasa almajiran suka yi cagare shi, suka tabbatar da maganar al-Imam Ahmad cewa malamin yayi bid'a. Don me yasa zai ce lafazin mai karatun alqur'ani halitta ne? Don me yasa zai faɗi haka? Da kuma babu shakka abin da malamin ya faɗa gaskiya ne. Abinda malamin ya faɗa gaskiya ne. In ka dubi Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi a mujallar na 12 shafi na 80, al-Imam Zahabi ya ce wala raiba anna mabtada'ahu al-Karasi wa harrarahu fi al-mas'alati at-talaffuzi. Maganar da al-Imam al-Karabisi ya faɗa, al-Imam al-Karabisi shine al-Imam al-Husayn bin Ali, abin da ya faɗa annahu makhluqun, cewa idan kana karanta alqur'ani lafazin bakinka halitta ne, ya ce huwa haqqun, gaskiya ne. Al-Imam Zahabi ya faɗa haka. Saboda idan kana karanta alqur'ani, wanda wannan ya gabata mun yi magana a kai, lafazin da yake fita daga bakinka ba lafazin Allah ba ne, saboda ka lafazin ka ne. Shi ko ɗan adam halitta ne, kaga lafazin sama halitta ne, babu shakka. Don haka abin da malamin ya faɗa gaskiya ne. To amma me yasa al-Imam Ahmad ya ce yayi bid'a? Ai al-Imam Ahmad bai ce yayi ƙarya ba. Abinda al-Imam Ahmad ya faɗa ya ce yayi bid'a. Abinda yasa ya ce yayi bid'a, li'alla yatadharra'a ilayhi ila al-qawl bi khalqi al-Qur'an. Saboda kafin wannan zamanin malamai ba sa ma faɗin wannan magana. Idan kana karanta alƙur'ani, maganarka halitta ce ko ba halitta ba ce, kafin wannan lokaci babu ma wannan muhawara. Saboda kowa ya riga ya sani maganar ɗan adam ba maganar Allah ba ce. Ai ka ji abin da shi ma ya faɗa, ya ce kalamullahi la misla lahu, maganar Allah babu mai kama da ita. Saboda haka in mutum yana karanta alƙur'ani, ta yaya lafazinsa zai kasance lafazin Allah? Kaga wannan kuskure ne. Alhali kuma an ce laisa kamislihi shay'un.
Babu abin da ke kama da Allah. Saboda haka lafazin da yake fita daga bakinka halitta ne, saboda lafazinka ne. Ai idan da wani zai karanta Alkur'ani zaka ji lafazin kuma daban ne. In wani ma zai karanta Alkur'ani zaka ji lafazin daban ne, saboda lafuzza ne na halittu. Shi ko maganar Allah ba ta da abin da ke kama da ita. Saboda haka ba za a kamanta lafazin mai karatu da cewa wannan maganar Allah ne ba. To amma duk da haka al-Imam Ahmad shi ya ce ya biɗa. Biɗan da ya faɗa, saboda babu wanda ya fara fito da wannan a fili sai shi wannan malamin. Kaga ya fito da wata magana wanda da babu ita, yanzu za a kama muhawara a kanta, wasu ma a dalilin haka su halaka. Dalilin da yasa al-Imam Ahmad ya ce mai dan biɗa kenan. Amma ba wai maganarsa ba gaskiya ba ce, maganar gaskiya ce. To kuma ba shi kadai ba, malaman da suka bi goyon bayan al-Imam Ahmad suna da yawa. Malaman da suka goyi bayan al'imamu Ahmad suna da yawa. Maganar da ya faɗa gaskiya ne, amma ya fito da abin da da babu shi. Kaga kenan zai kawo muhawara akan matsalar aƙida, a dalilin muhawarar wasu mutane su halaka. Allah ya kare mu. Mu ci gaba. Ya ce wa wafaqahu ala tabdi'ihi ulama'ul amsar. Malaman duniya a wannan lokaci suka yi muwafaka da al-Imam Ahmad akan cewa al-Imam Hussein bin Ali ya yi biɗa, ya kawo biɗa. Abinda ake nufi da biɗa, sabon abu shine a biɗa din, saboda kafin wannan lokaci babu shi. Sai ya ƙirga malaman da suka ce ya yi biɗa ɗin, ya ce akwai al-Imam Ishaq bin Rahawayh, akwai Abu Mus'ab. Abu Mus'ab shine Ahmad bin al-Qasim. Ahmad bin al-Qasim tattaɓa kunnan Abdurrahman bin Auf, sahabin Annabi Muhammad. Shi ma malami ne, babansa malami kuma shi ma malami ne. Wa Muhammad bin Sulaiman ibn Luwain, da kuma Muhammad bin Sulaiman bin Luwain al-Baghdadi, shi ma yana cikin almajiran al'imamu Malik, Allah ya masa rahama. Sannan ga Abu Ubaidin al-Qasim bin Sallam, da Mus'ab, da kuma Mus'ab bin Abdullahi Zubairi. Mus'ab bin Abdullahi Zubairi shi ma ya zamani da al'imamu Ahmad, da Harun bin Musa al-Farwi. Harun bin Musa al-Farwi shi ma yana cikin almajiran al'imamu Malik, da kuma Abu Musa Muhammad bin Musanna, Abu Musa Muhammad bin Musanna al-Basri, shi kuma malamin duk manyan malaman hadisin nan ne, al-Imam Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, al-Imam Abu Dawud, dukkansu almajiransa ne. Ana kiransa al-Imam al-Musanna. Za ka riga gani al-Imam Bukhari yana cewa haddasana al-Musanna. Al-Musanna malamin su ne. Sannan akwai Dawud bin Rushaidin, Dawud bin Rushaidin al-Baghdadi, shi ma a wannan lokacin yana zamani da al-Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ce babu shakka abinda malamin ya yi biɗa ce. Da kuma Al-Harith bin Miskin al-Misri, Al-Harith bin Miskin al-Misri, da kuma Ahmad bin Salih al-Misri, waɗannan malaman Misra, da kuma Muhammad bin Yahya Ibn Umar al-Adani, Muhammad bin Yahya bin Abi Umar al-Adani, shi ma yana cikin malaman su al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi da al-Imam Ibn Majah, banda al-Imam Bukhari. Shi wannan malamin al-Adani ya ce da Yaqub da kuma Ahmad, waɗannan ‘yan uwan juna ne, Yaqub da Ahmad ibn Ibrahim ad-Dawraqi, da Abu Hammam Al-Walid bin Shuja'in Al-Kufi, shi ma yana cikin malaman al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi da kuma al-Imam Ibn Majah. Duk wannan lokaci suna zamani ɗaya da al-Imam Ahmad. Sai ce sannan akwai wa Aliyu bin Khashram al-Marwazi, shi ma haka ya karanta da al-Imam Muslim da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da kuma Ibn Khuzaima.
Ce sannan akwai Muhammad bin Qudamata al-Missisi da kuma Muhammad bin Dawud al-Missisi, yana cikin malaman al-Imam Abu Dawud da kuma al-Imam Nasa'i, shi ma malamin hadisi. Sa'id bin Rahma, Sa'idu bin Rahmata al-Missisi. Waɗannan duk malaman da suke yankin gabas ne. Sannan akwai Uqbatu bin Mukrim, Uqbatu bin Mukram, Uqbatu bin Mukram al-Basri, shi wannan mutumin Iraki ne. Uqbatu bin Mukram al-Basri yana cikin malaman al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, at-Tirmidhi da kuma al-Imam Ibn Majah. Yace sannan akwai al-Abbas bin Abdul Azim, ana ce masa al-Abbas bin Abdul Azim al-Anbari. Akasari ba ma kiran sunan, sai a ce masa al-Imam al-Anbari. Al-Imam al-Anbari, hatta al-Imam Bukhari ya ruwaito hadisin sa, amma galibi zaka samu ta'liqan. Haka nan al-Imam Muslim da al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wannan sunansa zaka ji ya shahara a littafin hadisi, al-Anbari, al-Imam al-Anbari. Duk zamanin su guda. Waɗannan malaman duk sun goyi bayan al-Imam Ahmad bin Hanbal akan abin da fatawar da ya tabbatar cewa wannan malami ya yi bidi'a, kasancewar ya fito da wani abin da da can ba a san shi ba. Ka ce lafazin mutum na karanta Alkur'ani halitta ne, da can ba a san da haka ba, mutane ba su ma kwatan ba su ma magana a kan shi, saboda an riga an san maganar Allah ba ta kama da maganar ɗan adam. Saboda ka fito da wannan ɗin shine yake nufi da cewa bid'a ne. Sai ce akwai Muhammad bin Aslam at-Tusi, Muhammad bin Aslam at-Tusi. Sannan akwai Humaid bin Zanjawaihi an-Nasawi, akwai Muhammad bin Sahal bin Askar al-Bukhari, akwai Ahmad bin Mani'in al-Baghdadi, shi ma yana cikin malaman al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, ashabu sitta gaba ɗayansu. Harun bin Abdullahi al-Hammal, shi ma haka, malaman hadisi duk sun ruwaito hadisai daga wurin shi in banda al-Imam Bukhari. Wa ibnuhu, da ɗansa Musa bin Harun al-Bazzaz. Sannan akwai Muhammad bin Yahya az-Zuhli an-Naisaburi. Waɗannan malaman yankin gabacin duniya, yankin Khurasan cikin ƙasar Iran, dan a wancan lokaci malaman sunna ne ke zama a wurin. Imam Ahlul Hadis bi Khurasan a wannan lokaci gaba ɗaya gabas babu malamin da ya shahara kamar shi wannan malamin Muhammad bin Yahya az-Zuhli an-Naisaburi, ana ce masa Imamu Ahlul Hadith. Sannan akwai Muhammad bin Ahmad bin Hafsi ibn Zabriqani, ibn Zabriqani. Abu Abdullahi al-Bukhari, faqihu ahli Khurasan, shi ko malamin fiqihu ne. Abubakar al-Athram, Abubakar al-Athram almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, wani lokaci zaka ga ana kiran shi Ibnu Hani kamar a littafin fiqihu. Sunan shi Ahmad bin Muhammad ibn Hani, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Da kuma Abubakar al-Marwazi, shi ma almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, shine Ahmad bin Muhammad. Shi yasa sai ya ce sahiba Ahmad ibn Hanbalin, sahibai ga al-Imam Ahmad bin Hanbal, wato almajiransa. Sannan akwai Abu Zur'a, Abu Zur'atar Razi, shine Ubaidullah bin Abdul Karim, babban malamin hadisi. Da kuma Abu Hatimin, Abu Hatim, ana ce masa Abu Hatimin Razi, shine Muhammad bin Idris Ar-Razi. Wal Hasan bin Muhammad Az-Za'farani, da Muhammad bin Hassan Az-Za'faran, da Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani, da kuma Harbu bin Ismail As-Sirjani. Duk waɗannan malaman da suke yankin Khurasan, yankin Khurasan wato kamar gabacin duniya kenan. Da Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima an-Naisaburi, yace wa min ahli Asbahani, daga cikin malaman da suke zama a yankin Asbahan, yankin Asbahan shi da yankin da mai littafin nan Yake zama, shi yasa ake kiran shi al-Asbahani. Yankin Asbahan akwai Abu Mas'udin Ar-Razi, sunansa Ahmad bin Furat. Shi ma ya karantar da manyan malaman hadisi kamar al-Imam Abu Dawud, kamar al-Imam Abubakar bin Asim, kamar Muhammad bin Yahya ibn Manda. Ya ce wa Muhammad bin Isa at-Tarasusi. Sannan akwai shi wannan malami Muhammad bin Isa, Muhammad bin Isa, haka ne, Muhammad bin Isa at-Tartusi, wanda yana cikin malaman al-Imam Ibn Khuzaima. Akwai Ahmad bin Mahdi al-Asbahani, Ahmad bin Mahdi al-Asbahani. Da kuma akwai Isma'il bin Usaidin, al-Imam Isma'il bin Usaidin al-Asbahani. Duk waɗannan malaman gari guda ne, shi yasa ya ce wa min ahli Asbahan. Duk waɗannan malaman a gari guda suke. Da Muhammad bin al-Abbas bin Khalid ibn Hayyawaihi. Sannan akwai Muhammad bin al-Abbas bin Ayyub al-Akhram, ana ce masa al-Imam al-Akhram, da Muhammad bin Yahya ibn Manda. Malaman gabas ne, shi yasa ya ce jaddu Abi Abdullah, kakan malamin mai littafi na wanda galibin hadisai da yake kawowa ta riwaya sani, sai sa ya ce jaddu Abi Abdullah. Sannan akwai Abu Ahmad al-Assal, sunan shi Muhammad bin Ahmad al-Asbahani. Akwai Abu Ali Ahmad bin Usman al-Abhari. Sannan akwai Abu Abdullah Muhammad bin Ishaq ibn Manda. To sai da ya ƙirga waɗannan malamai gaba ɗayansu wanda su ne suka shahara a duniya a wannan lokaci na Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce fa mazhabuhum, tafarkin waɗannan malaman, wa mazhabu ahli sunnati jami'an, da kuma tafarkin ahli sunna gaba ɗaya, annal qur'an, shi alqur'ani, kalamullahi ayatan ayatan, maganar Allah ne aya aya, wa kalimatan kalimatan, kuma kalma kalma, wa harfan harfan, hakanan harafi harafi, min jami'i ahwalihi, ta dukkan halayensa, haisu ƙuri'a, ta yanda aka karanta, wa kutiba wa sumi'a, ta yanda aka rubuta kuma ta yanda aka ji. Wanda dama mun yi magana akan kuskuren fahimtar da ta kasance ga shi wannan malami dangane da tabbatar da sautin mai karatu yana daga sautin Allah, wanda kuskure ne. To amma shi Allah abin da yake tabbatar mana, Allah maɗaukaki ya karanta Alƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya karanta Alƙur'ani da kalmarsa da harafinsa da sautin shi, shi kansa Allah tabaraka wa ta'ala ya karanta Alƙur'ani aya aya, kalma kalma, harafi harafi, sannan kuma da sauti. Amma wa ya ji? Mala'ika Jibrilu ne kaɗai. Mala'ika Jibrilu kuma ya karanta da manzon Allah shi ma aya aya, kalma kalma, harafi harafi, min jami'i ahwalihi, da sauti. Wa ya ji? Manzon Allah. Manzon Allah kuma ya karantar da sahabbai, suka ji muryar manzon Allah. Sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karanta. Yanzu ba za ka ce karatun da kake yi sautinka shine na manzon Allah ba, ba shi ba ne. Saboda ka illa dai yana tabbatar mana Allah da kansa ya karantar da Alƙur'ani aya aya, kalma kalma, harafi harafi, duka salon karatu, hatta sauti Allah da kansa ya karanta, amma babu wanda ya ji wannan sauti sai mala'ika Jibril. Sannan kuma dole ka yadda karatun na Allah da sautin na Allah bai yi kama da namu ba, saboda Allah Maɗaukaki ya ce laisa kamislihi shay'un. To sai mu je babi na gaba, shine ce fi tasbiti faslun. Wannan babi fi tasbiti yana tabbatar mana khabaril wahidi, ana la'akari da labarin mutum ɗaya, min ƙauli ulama'i salaf. Wannan ya zo ta fahimtar magabata, malaman salaf, wato ta bayanin malaman salaf, ana la'akari da maganar mutum ɗaya. Ad-dalilu ala subuti khabaril wahid, dalilin da yasa labarin da mutum ɗaya ya bayar yake tabbata, qauluhu azza wa jalla, shine cewar Allah maɗaukaki a Suratu Tauba, Aya ta 122, Allah madaukake ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Me zai hana daga kowace jama'a a samu wani yanki waɗanda ba za su tafi yaƙi ba, liyatafaqahu fi din, waɗanda za su ringa ƙoƙarin fahimtar addini su yi karatu, wal yunziru qaumahum, waɗanda za su ringa gargaɗin yan uwa, idza raja'u ilaihim, idan mutane sun tafi yaƙi sun dawo, akwai waɗanda ba sa tafiya yaƙi suna karantar da mutane addini. Allah ya ce ba laifi ba ne wato a samu wasu waɗanda ba sa tafiya yaƙi. Saboda haka a cikin sahabban Annabi Muhammad za ka samu akwai waɗanda bayan rasuwar manzon Allah ba sa tafiya yaƙi, kamar su Abdullahi bin Abbas, kamar su Abdullahi bin Mas'ud da sauransu, waɗanda sun zauna karantar da mutane ne ilimin addini. Saboda haka wasu na tafiya yaƙi amma su kuma suna nan. Za ka samu wasu sahabbai kuma ba sa zama, tafiya yaƙi suke. Saboda idan aka ce kowa ya tafi yaƙi to malamai za su mutu. Idan malaman sun mutu addini ya muce. Saboda haka sai Allah ya ce a samu waɗanda za su riƙa zama su karanta addini, idan waɗancan sun dawo su karantar da su. Shine waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. To kalma ta at-ta'ifa, wannan kalmar da ta zo a cikin aya fi kalamil arab, asali ta maganar larabawa, at-ta'ifa taqa'u alal wahidi. Wannan kalma ta at-ta'ifa ana amfani da ita ga mutum ɗaya, ba lalle ba ne sai an samu jama'a da yawa shine za a ce ta'ifa. Mutum ɗaya ana iya kiransa a ta'ifa, wal jama'a mutane da yawa ana iya kiransu at-ta'ifa. Yadullu ala anna ta'ifa yajuzu an takuna wahidan min fi hadhihi al-aya. Abinda ke nuna cewar kalmar at-ta'ifa da ta zo a wannan ayan tana nuna mutum ɗaya ne. Annahu idza nafara wahidun fi kulli qaumin wa nafarin, idan aka samu wani ya tafi yaƙi, mutum ɗaya daga cikin jama'a a ware shi, misali tafaqaha fi dini, jama'a sun tafi yaƙi, shi kuma ya nemi ilimin addini, wa raja'a ilaihim, sai ya dawo. Waɗancan sun tafi yaƙi, shi kuma ya je neman ilimi, daga baya sai ya dawo gare su, wa anzarahum, ya riƙa karantar da mutane, wa a'lamahum, yana koya musu, yana gargaɗin su, yana koya musu bima furidu alaihim, dokokin da Allah maɗaukaki ya wajabta musu. Kana alaihim an yaqbalu qawlahu. Abinda Allah yake nufi, idan mutum ɗaya je yayi karatu ya dawo, idan ya karantar da mutanen gari, wajibi ne su karɓi abin da malamin nan yake karantar da su. Ashe kaga dole za su gaskanta maganar mutum ɗaya. Kana alaihim an yaqbalu qawlahu, su karɓi maganar malami, wa yantahu ila ma yukhbiruhum bihi, su isa ga abin da malamin ya ba su labari, duk abin da malamin ya gaya musu su karɓa. Wala yajuzu lahum an yaruddu khabarahu, baya halatta gare su su yi watsi da maganar da shi wannan malami ya gaya musu. Li'anna alal ami, domin mara ilimi wajibi ne a kansa an yaqbala qaulal alimi, ya karɓi maganar masani. Mutumin da ba shi da ilimi dole ne ya karɓi maganar masani. Saboda haka idan malami ya je ya karatu ya dawo, wanda umarnin Allah ne. Kamar misali wasu sun tafi yaƙi, shi kuma sai ya tafi neman ilimi, da ya samo ilimi ya zo gari ya karantar da mutane, to abin da ya karantar da su dole ne su karɓa, dole su yi aiki da shi. Kaga wannan wata hujja ce a cikin Alkur'ani da take nuna cewar ana gaskanta maganar mutum ɗaya, ba sai ya kawo shaida ba, ba sai ya kawo shaida ba. Idan malami ya zo ya karatu ya ce me shaidarka, me hujjarka, shi Allah bai kawo maganar hujja ba a nan. To sai ya kawo hadisai waɗanda suke tabbatar da haka, hadisai daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Ya kawo hadisai daban-daban waɗanda suke tabbatar da ana karɓan labarin da mutum ɗaya ya bayar, ana aiki da labarin da mutum ɗaya ya bayar ba tare da ya kawo shaida ba. Sai ya kawo hadisi ya ce wa mimma ya dullu lala wa min dalil ala subuti khabaril wahidi, daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da ana karɓan labarin da mutum ɗaya ya bayar, ma ruya an nabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da aka ruwaito daga annabi, annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, nabbara Allahu imra'an, wato Allah ka haska rayuwar mutum, sami'a maqalati, wanda ya ji magana ta, fa hafizaha, sai ya kiyaye ta, wa wa'aha, kuma ya haddace ta, wa addaha, ya isar da ita. Ya haddace ta, ya kiyaye ta, ya isar da ita. Shine fa hafizaha, ya haddace, wa wa'aha, ya kiyaye ta, ya fahimce ta, wa addaha, kuma ya isar da ita. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud kenan, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2658. Kaga hadisin yana da kyau. To shi wannan hadisin, falamma nadaba, in ka lura da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar ilastima'i maqalatihi, a saurari maganar shi, wa hifziha, kuma a haddace maganar, wato a kiyaye maganar, kar a yi ƙari, kar a yi ragi, wa ada'iha, kuma a isar da wannan magana. Wa hafsa ala zalika, annabi ya kwadaitar da mu, shine hafsa, ya kwadaitar da mu, wa khassa rajulan wahidan, amma ta bayanin annabi sai ya keɓe mutum ɗaya. In ka dubi hadisin, Allah ka yi wato ka yi albarka ga rayuwar mutum, kaga mutum ɗaya kenan. Kaga annabi ya keɓe mutum ɗaya, mutum ɗaya ya ji maganar annabi, ya fahimce ta, ya isar da ita, annabi sai masa addu'a. Dalla ala annahu, wannan shi ya nuna cewar innama yu'adda anhu halalun yu'ta, za a iya isar da wani halal wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kai, wanda ake aikatawa shine yu'ta. Annabi yana buƙatar a yi aiki da wani halal, saboda haka sai ka isar da wannan labari na halal. Au haramun yujtanab, ko wani haramun da ake faɗaitar da mutane su nisance shi, ka isar da wannan labari. Au haddun yuqam, ko wani haddi wanda za a tsaye da shi na laifi. Au nasiha fi dinin au duniya, ko wata nasiha da ta shafi rayuwar addini ko rayuwar duniya, au ma ashbaha zalika, ko abin da ya kama da haka. Kaga annabi ya ba da misali da mutum ɗaya ne. Ashe kenan mutum ɗaya in ya ji maganar manzon Allah zai isar da ita. Wannan umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa kaga ya nuna cewar ana karɓar labarin da mutum ɗaya ya bayar, ba wai sai labari ya taho daga mutane da yawa game da annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ake ɗauka ba. Da a ce sai labari ya yawaita, babu shakka da annabi ba zai ce nadarallahu imra'an ba, saboda imra'an mutum ɗaya ne. Kaga ya gwada cewa mutum ɗaya yana iya ɗaukan maganar manzon Allah Kuma ya isar wa miliyoyin mutane, kuma dole su karɓa. To sai kawo dalili na gaba, ya kawo hujja ta gaba, ya ce wa mimma ya dullu ala zalika aidan, daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da haka ɗin har wa yau, da hadisai da aka samu waɗanda suke nuna cewar ana karɓan labarin da mutum ɗaya ya kawo. Domin sau da yawa za ka ji an ce haddasana wane an wane an wane, mutum ɗaya ne, wannan ɗaya ya karɓo magana daga wani malami, malami ya karɓo magana daga wani malami, sai ka ce ah, mutum ɗaya ya ɗauko magana kuma a yi aiki da ita, shine yake kafa mana hujja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ruya anin nabi, shine hadisin da aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la ulfiyanna ahadakum. Anan sai ya ce la alfaina, kuskure ne ɗaure, akwai la alfayanna ahadukum, amma lafazin hadisin da ya inganta shine la ulfiyanna, la ulfiyanna ahadakum. Maza Allah ya ce kada in haɗu da wani, kada in samu wani a lahira. Me ma'anan la ulfiyanna? Shine la ajidu ahadakum, la ajidu, kada in samu wani a lahira, kada in samu labarin wani. Muttaki'an ala arikatihi, ya ke shingida akan kujeransa. Ya atihi al'amru min amri, wani umarni daga cikin umarni na ya iso gare shi. Mimma na haitu, daga cikin abin da na hana, au amartu bihi, ko wani abin da na yi umarni. Mutum ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zaune akan kujera ya mimmike, sai a zo mai da hadisin annabi, sai a ce masa annabi ya ce a yi kaza ko annabi ya hana. Fa ya ƙulu, shi kuma sai ya ce la nadiri, mu ba mu sani ba, ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu, abin da muka samu a littafin Allah shi za mu bi. Kaga yana nufin babu ruwansa da hadisin manzon Allah. To shine annabi yake cewa kada in samu irin wannan a lahira. Wato annabi yana nufin duk mutumin da ya mutu da wannan ya taɓe. Allah ka tsare mu. Hadisin Abu Rafi'in yana sahihu Tirmidhi, hadisin ingantacce ne, shine hadisi na 2663. Saboda haka ya ce fa fi hadha dalilun, kaga a cikin wannan hadisin mun samu dalili ala anna amrahu, wato umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam amruhu idza akhbara bihi, idan aka ba da labari ga umarnin manzon Allah, idan aka samu wahidun sika, mutum ɗaya amintacce. Saboda haka yasa ka ji ana cewa hadisi yana da rauni, saboda cikin riwayar hadisin an samu wani mutumin da bai samu shaidar mai amana ne ba. Amma in aka samu mutum amintacce wanda babu wani zargi a kansa, ya ba da labari ya ce annabi ya ce, lazimat tiba'uhu, dole ne a bi shi. Wa waqa ilmu bihi, sannan kuma ilimi yana tabbata ta abin da wannan mutum ɗayan ya faɗa. Wa in lam yujad lahu fi kitabillahi nassu hukmin, ko da ba a samu wani nassi na hukunci da ya zo a cikin Alkur'ani ba, sai aka samu ga wani hadisi wani mutum ya ruwaito ya ce annabi ya ce a yi kaza, a buɗe Alkur'ani babu wannan abin, ba za ka ce saboda babu shi a cikin Alkur'ani ba zan bi umarnin manzon Allah ba, dole za ka yi aiki da shi. Gashi mutum ɗaya ne ya kawo labarin kuma dole a gaskanta shi. To sai ce wa min dalil ala zalika aidan, daga cikin dalilai da suke tabbatar da haka har yanzu, ma ruya an Ibni Umar, shine hadisin da aka rawaito daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, annahu qala, Abdullah bin Umar ya ce bainama nasu bi Quba'in, mutane a garin Quba, ƙauyen Quba, Quba tana kusa da Madina, sai nan ne inda annabi ya fara gina masallaci a duniya, masallacin farko, masallacin Quba. To mutane suna sallah, sallar asuba, id atahum atin, sai ga wani mai zuwa ya zo, mutum ɗaya ne ya taho, ana sallar Ana sallar asuba. Faƙala, sai ya ce wa mutanen Quba, inna Rasulallahi qad unzila alaihi qur'anun. Shi manzon Allah fa Allah ya saukar mishi da alqur'ani, Allah ya saukar da ayoyin alqur'ani. Wa amara wa umira an yastaqbila al-ka'ba, an yi umarni ga annabi ya daina fuskantar Baitul Maqdis, ya koma ya fuskanci Ka'aba. Fastaqbiluha, saboda ka kuma ku fuskanci Ka'aba. Mutane suna cikin sallah, sai ga wani mutum ya zo ya ce musu an canza alƙibla, maimakon ana fuskantar arewa, yanzu dole ne za a koma fuskantar kudu. Saboda idan kana Madina, arewacinka shine yankin Sham, shine yake arewa, kudu fa shine alƙibla, saboda Maka tana kudu ne da Madina, Makka tana kudu da Madina. Saboda haka da suna kallon arewa suna sallah, sai Allah ya saukar da aya, an canza alƙibla daga arewa ya koma Ka'aba. Suna cikin sallah, mutum ɗaya ya taho, mutum guda ne, shine yasa ya ce atahum atin, wani mutum ya zo, faƙala, sai ce inna Rasulallah qad unzila alaihi qur'an, an saukar da alqur'ani ga manzon Allah, wa umira an yastaqbil al-ka'aba, an yi umarni ga annabi ya riƙa fuskantar Ka'aba idan zai yi sallah. Fastaqbiluha, saboda haka ku juya. Wa kanat wujuhuhum ila shami, da can fuskokinsu suna kallon arewa, fastadaru, sai suka juya a sallan gaba ɗaya, ilal Ka'aba, suka koma fuskantar Ka'aba. Kaga kenan sun juya daga arewa suka koma kallon kudu, ana sallan suka juya. Wa ya kawo labarin? Mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne ya gaya musu, kuma ba su tsaya suna tantama a kai ba, tunda an gaya musu an canza alƙibla, nan take sai suka juya. To sai malamin ya ce idan ka dubi abin da ya faru, ahlu quba'in, mutanen da suke Quba, ahlu sabiqatin, mutane ne da suka tsere, wa fiqhin, mutane ne da suke da fahimta, wa ilmin, kuma suna da ilimi. Idan an ce sun tsere, sun riga mutane musulunta, su ne farkon musulunta. Saboda kai sa manzon Allah ya fara sauka a garin kafin ma iso cikin garin Madina. Kaga kenan suna da wata falala ta musamman, ba jahilai ba ne. Wa qad kanu ala qiblatin, kuma da can suna kan wata alƙibla. Wannan alƙiblan da suke fuskanta arewa, alƙibla ce wanda Allah ya shar'anta, alƙibla ce wanda Allah Maɗaukaki ya riga ya shar'anta. Faradallahu alaihim istiqbaluha, Allah ya farlanta musu su fuskanci wannan alƙibla. Saboda haka suna sallah sai su fuskanci arewa. Walam yakul lahum an yad'u fardallahi ta'ala fil qibla, ba daidai ba ne gare su a ce sun bar fuskantar alƙibla wanda Allah ya farlanta musu. A ce ana sallah an fuskanci alƙibla, kuma fuskantar alƙibla dole ne, sai gashi sun canza suka bar wannan alƙiblan. Kaga wannan ya nuna bima yajibu ilmuhu wal amalu bihi. Ashe kenan labarin mutum ɗaya yana zama dole a yi aiki da shi. Kaga sun riga sun sani, sun riga sun sani. Shi yasa yake cewa illa bima yajibu ilmuhu, sun san abin da iliminsa dama can dole ne. Saboda haka sahabbai sun riga sun sani, idan mutum ɗaya ya ba da labari to dole ne kowa ya karɓa, wal amal bihi, kuma dole ne kowa ya aiki da shi. Wa taqumu alaihim bil hujja, sannan ta wannan maganar mutum ɗaya ɗin hujja take tabbata a kansu. Walam yasma'u min rasulillah, kuma su ba su ji daga manzon Allah shi kansa ba. Ma anzalallahu fi tahwilil qibla, abin da Allah ya saukar na juya alqibla din ba su ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ba annabi ne ya taho Quba ya sanar da su kai tsaye shi da kansa ba, ba wai annabi ne ya sanar da su ba. Ma anzalallahu fi tahwilil qibla, abin da Allah ya saukar na cewa an canza alqibla. Fa yakunu mustaqbilina bi kitabillah. Kaga da kamar sun ji maganar daga manzon Allah ko sun ji ayar alqur'ani, To ya tabbata kenan sun canza alƙiblan saboda wancan aya. Wa inna ma intaqalu, amma sun yi ƙaura sun bar wancan alƙibla. Me yasa? Me yasa suka bar wannan alƙibla? Bi khabari wahidin, ta dalilin labarin wani mutum ɗaya, kana indahum, shi wannan mutumin a wurinsu min ahli sidqi, mai gaskiya ne. Sun riga sun ji muryar wani ya gaya musu an canza alƙibla, sun san waye, saboda haka sun san mai gaskiya ne. An fardin kana alaihim, ya ba su labari game da wata farilla wanda take kansu. Walam yaf'aluhu illa an ilmin, saboda haka abin da suka yi ba su yi shi ba face akan wani ilimi. Bi annal khabara yasbutu bi mislihi, sun riga sun sani idan dai labari ya iso, labari na mutum ɗaya, idan mutumin nan amintacce ne to labarin tabbatacce ne, saboda haka za a yi aiki da shi. Don haka ya sa daga jin maganar wannan mutumin sai suka juya alƙibla, saboda sun riga sun sani dole ka gaskanta labarin da mutum ɗaya ya kawo in dai mutumin nan mai gaskiya ne. Walau kana ma qabiluhu min khabaril wahidi an rasulillah, inda a ce ba su karɓa abin da ya zo labarinsa ya zo game da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la ya juzu, da a ce idan labari ya iso daga manzon Allah ba daidai ba ne ka ɗauka, laƙala lahum rasulullah, da kuwa bayan an gama sallan da annabi ya musu faɗa, laƙala lahum rasulullah qad kuntum ala qibla, da annabi zai ce musu a'a, ku da can kuna riƙon alƙiblan arewa, walam yakul lakum tarkuha, ba ku da hujjan ku bar wannan alƙibla illa an ilmin yaqumu bihi alaikum hujja, face kun samu wani ilimi wanda yake tabbatar da hujja a kanku, min sama'ikum minni, sai dai in kun ji daga wuri na da kunnuwanku. Annabi bai faɗi haka ba. Au aksara min khabari wahidin, ko kuma in ma ba ni ne da kaina na gaya muku ba, ya kasance an samu mutane biyu ko fiye da haka waɗanda suka kawo labarin, sannan za ku gaskanta. Annabi bai musu faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu faɗa ba saboda abin da suka aikata. Kaga wannan shi ya nuna cewar canza alƙibla da suka yi ta dalilin labarin wani mutum ba su yi laifi ba a wajen Allah, ba su yi laifi ba. Saboda haka yasa akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya tabbatar da haka, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hijira ya koma, a lokacin da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, innahu lamma hajara ila Madina, lokacin da ya koma birnin Madina daga Makka, sai ya kasance annabi ya tarar da Larabawa mutanen Madina suna tare da Yahudawa. Waɗannan Yahudawan suna fuskantar Ƙudus, suna sallah, suna ibadarsu. Saboda haka manzon Allah sai shi ma ya kama fuskantar arewa yana sallah. Wannan ya zo ta labarin Abdullahi bin Abbas, kuma akwai malaman da suka inganta wannan labarin babu shakka, kamar al'imamu Suyuti ya inganta wannan labarin. Saboda haka lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Madina, sai da aka samu kwanaki annabi yana sallah. To amma duk da haka manzon Allah sai yana sha'awar Allah ya canza masa alƙibla din. Manzon Allah yana sha'awar alƙiblan kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah yana sha'awar a ce ya koma yana fuskantar alƙiblan kakansa, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, Suratul Baqara aya ta 244, inda Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama. Manzon Allah sai ya riƙa daga idonsa sama yana kallo ko Allah zai turo mala'ika, mala'ika ya ce to yanzu ka bar fuskantar arewa ka koma fuskantar kudu. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, inna Rasulallah lamma hajara ila al-madinati wa kana aksaru ahliha al-yahud fa amarahu Allah an yastaqbila baital maqdis. Kaga annabi ya fara fuskantar masallacin Qudus bisa umarnin Allah a lokacin da ya hijira.
Fa farihat yahud, saboda haka sai Yahudawa suka yi ta murna don annabi ya taho yana fuskantar alƙiblar su, suka ce ai annabi yana koyi da su ne. Fastaqbalaha rasulullah bid'ata ashara shahran, an samu watanni 10 annabi yana fuskantar Kudus. To amma shi da kansa manzon Allah yuhibbu qiblata Ibrahim, yana sha'awar alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa kana yad'u ila Allah, har ma annabi yana addu'a, Allah ka canza mu alƙibla in koma ga alƙiblar Annabi Ibrahim. To yana ta duba sama yaushe zai ga ɗan saƙo ya iso da wannan amsa ta addu'ar shi. To sai gashi Allah ya saukar da wannan umarni ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga an samu hujja cewar ana iya karɓar labarin mutum ɗaya, ana iya karɓar labarin mutum ɗaya idan ya gaya wa mutane, matuƙar wannan mutumin yana da amana, ba a san shi da cewa yana da wata naƙasa da ya shafi addininsa ba. Sai mu ci gaba. Ya ce walam yakun lahum tarkuha illa an ilmin yaqumu bihi alaikum hujja. Wato da annabi ya musu faɗa, inda a ce ba a aiki da labarin mutum ɗaya, da ya yi wa mutanen Quba faɗa, don me kuka bar fuskantar alƙibla na farilla saboda labarin mutum ɗaya? Min sama'ikum minni, me yasa ba za ku jira sai kun ji daga wajena ba? Au aksara min khabari wahidin, ko kuwa wanda ya kawo labarin ya fi mutum ɗaya. Annabi bai taɓa yi musu faɗa ba. Kaga wannan sai ya nuna cewar ana gaskanta labarin mutum ɗaya idan dai wannan mutumin mai adalci ne. Wa mimma yadullu alaihi aidan, yana daga cikin abin da yake tabbatar da ana karɓar labarin mutum ɗaya har yanzu, ma ruwiya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, shine hadisin da aka ruwaito daga Anas, Allah ya kara masa yarda. Qala Anas ya ce kuntu asqi Aba Ubaida bin al-Jarrah wa Aba Talha al-Ansari wa Ubay ibn Ka'ab sharaban min fadihin wa tamrin. Yace farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Madina, saboda a lokacin ana shan giya ba a haramta ba, ba a haramta shan giya ba, sai aka samu wasu manyan mutane sun haɗu a gidan da Anas, gidan su Anas. Akwai Abu Ubaida bin Jarrahi, akwai Abu Talhat al-Ansari, akwai Ubay bin Ka'ab. Anas ya ce yana shayar da su wato giya, ya ɗebo giya ya ba su. To da ya ce min fadihin, dabino ne. Wannan riwayar ta zo kamar tana nuna akwai bambanci, alhali abu guda ne. Min fadihin wa huwa tamrun, amma sai aka ce min fadihin wa tamrin, sai ka ɗauka kamar abubuwa guda biyu ne. Suna kiran wannan giya da suke yin ta da dabino, suna kiranta fadihu, wato yana nufin akwai wata giya da suka yi ta na dabino, yana shayar da su. Faja'ahum atin, sai ga wani mai zuwa ya taho gidan, ya zo ta wucewa ta unguwan. Faƙala sai ce innal khamra qad harumat, innal khamra qad hurrimat, ita giya an haramta ta. Wato yana nufin Allah ya saukar da hukunci wanda yake haramta shan giya. Kaga su suna gidan suna shan giya ba su sani ba. Sai ga wani ya taho ya ce musu giya fa an haramta ta. Suna jin haka, faƙala Abu Talha, sai Abu Talha mijin mahaifiyar Anas sai ce masa ƙum ya Anas ila hadhihi aljirar, ya kai Anas tashi ka dubi waɗannan tulunan, faksir, ya ce mar faksirha, ka farfasa waɗannan tuluna. Da jin maganar kawai ya ce Anas tashi ka farfasa waɗannan tuluna. Ƙala sai Anas ya ce faƙumtu ila mihrasin lana fadarabtuha bi asfalihi, da na tashi na dubi wata wato wani tulu sai na bugi ƙasanta hatta ta ƙasar har dai ta fashe. Idan an bugi ƙasanta kaga komai da yake ciki zai tarwatse.
Wannan sunan tulun nasu shi ake kira, shi ne ya kawo shi a nan al-mihras. Hatta in kasarat a wannan riwayar, amma a nan sai ya ce hatta ta kassarat, wato har dai wannan tulun ya farfashe. To kaga ya kawo hujja wanda ke nuna cewar ana karɓar labarin da mutum ɗaya ya kawo. Kaga dai ya ce ha'ula'i fil ilmi, idan ana maganar ilimi a garin Madina, waɗannan da Anas ya ƙirga fil ilmi wal makani minan nabiyyi, suna da matsayi ta wajen ilimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa taqaddumu suhba, sannan kuma da dadewar suna tare da sahibcin manzon Allah, wato sahibcinsu ga Annabi ya daɗe. Bil mawdi'i alladhi la yunkiruhu alimun, babu wani malami da zai musanta dadewarsu a musulunci, babu wani malami da zai musanta ilimin da suke da shi a addinin musulunci. Wa qad kana sharabu indahum halala, wannan giyar a wancan lokacin halal ne. Faja'ahum atin, sai ga wani ya taho gare su, fa akhbarahum, ya ba su labari bi tahrimil khamri, cewa Allah ya haramta shan giya. To da wani ya zo ya gaya musu cewa Allah ya haramta shan giya, fa qabilu minhu, sai suka karɓi maganar wannan mutumin shi kadai. Wa kasarul jirara, suka farfasa tuluna, wa araqul khamra, suka zubar da giyan. Wa lam yaqul Anasun, shi Anas bai ce wala hum, ko Anas ko kuma su ɗin, wala wahidun minhum, ko wani daga cikinsu, babu wanda ya ce nahanu ala tahliliha, mu muna kan cewa giya halal ne, hatta nalqa rasulillah, ya ce hatta nalqa Rasulallah, har sai mun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu wanda ya gardama, suna shan giya sai ga wani ya taho ya ce an haramta shan giya, sai suka ce a faffasa tuluna. Ba su ce mu jira mu je mu ji daga bakin manzon Allah ba, ba su faɗi haka ba. Ashe kaga gaskanta maganar mutum ɗaya ya zama dole. Ma'a qurbihi minna, duk da kusancin sa gare mu, aw ya atina khabaru amma, ko kuwa ko da ba mu ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, to mu samu labari, a samu labari wanda yake mai yawa, labari na jama'a, labari da ya game gari, shine ake nufi da khabaru amma. Wa zalika annahum la yuhriquna halalan, ba zai yi wasu zubar da abin da Allah ya halatta musu ba, aw ihraquhu, yuhriquna halalan ihraquhu sarafin, domin idan sun yi haka a wannan lokaci sun zama masu barna. Mutum ya zubar da halal kaga barna ne. To idan ko har za su iya zubar da halal saboda labarin mutum ɗaya, kaga kenan gaskanta labarin mutum ɗaya ya zama dole. To sai ya ci gaba da ba da misali, ya ce wa mimma ya dullu alai, daga cikin dalilai da suke nuna cewar za a gaskanta labarin mutum ɗaya har yanzu, ma ruwiya an Yazid bin Shaiban, shine hadisin da aka ruwaito daga Yazid bin Shaiban al-Azdi, Allah ya kara masa yarda, ya ba da labari annahu qala, ya ce kunna fi mawqifin bi Arafa, kunna fi mawqifin lana bi Arafa, mun kasance an tafi aikin haji tare da Annabi Muhammad, sai zama muna wani wurin tsayuwa namu inda muka tsaya a filin Arfa, wajen da muka tsaya ba'idun min al-imami jiddan, yayi nisa daga inda shugaba ya tsaya sosai. Waye shugaban? Shine Annabi Muhammad. Wato da aka je filin Arfa, saboda yawan mutane, inda suka tsaya a filin Arfan yayi nesa da manzon Allah. Fa'atana Ibnu Mirba'in al-Ansari, sai ga wani sahabi ya shahara da Ibnu Mirba al-Ansari, asalin sunan shi Zaidu Ibnu Mirba Ibnu Faidi al-Ansari. Wannan sahabi musulmi Madina ne. Da ya taho, faƙala lana, sai ya ce mana, ana rasulu rasulillah, ana rasulu rasulillahi ilaikum, ni jakadar manzon Allah ne zuwa gare ku. Su sun tsaya a filin Arfa suna da nisa, sai Annabi ya ɗauki mutum ɗaya sai ya tura shi ya zagaya ya samu mutane duk inda suke ya gaya musu.
Saboda haka shi wannan sahabi da ya taho sai ya ce ni ɗan saƙon manzon Allah ne zuwa gare ku, ilaikum ya amurukum, annabi yana umarni gare ku an tusbitu ala mash'arikum. Wannan shine taho a riwaya, dan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. Wato nan yana cewa ni ɗan saƙon annabi ne zuwa gare ku, saƙon da annabi ya aiko ni shine tusbitu ala mashairikum, ku tabbata a wuraren tsayuwar ibadanku, shine mashair, jam'u na mash'ar. Duk wurin ibada na aikin hajji ana kiransa mash'ar. Saboda haka ku tsaya duk inda kuke, wato inda ka tsaya ka tsaya a nan. To wannan lafazi kenan. Akwai kuma hadisin yanda ya zo usbutu ala mashairikum, usbutu maimakon tusbitu, ku tsaya a duk inda kuke tsaye, kar mutum ya nace akan sai ya zo kusa da manzon Allah. Haka annabi ya aika ya ce a gaya ma kowa, muddin kana filin Arfa, kana iyakokin da aka sa na Arfa, to an gama, kar ka ce dole sai ka zo kusa da manzon Allah. Shine annabi ya ce duk inda kuka tsaya ku tsaya a nan, ku yi tsayuwanku na Arfa. Fa innakum ala irthin, saboda kuna kan wani gado ne, min irsi abikum, daga gadon babanku Ibrahim alaihi salam. Waye wanda ya kakkafa iyakoki na Arfa? Shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya kafa iyakokin Arfa, ya sanya miƙati, ya bayyana miƙati da iyakoki. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ai inda ka tsaya din kana kan iyakar da Annabi Ibrahim, kakan Larabawa, Annabi Ibrahim shi ya yi wannan iyaka, saboda haka baka yi laifi ba. Kar ka nace akan sai ka taho inda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tsaya. Hadisin yana Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, hadisin Yazid bin Shayban, Yazid bin Shayban al-Azdi wanda ya kawo sunan shi a nan, yana cewa kunna wuqufan fi makanin, mun kasance muna tsatsaye a wani waje, to ba iduhu min al-mawqifi, gurin da muka tsaya yana da nisa daga inda annabi ya tsaya. Fa'atana Ibnu Mirba'in, sai ga Ibnu Mirba ya zo gare mu. Faƙala sai ce inni rasulu rasulillahi ilaikum, ni ɗan saƙon manzon Allah ne zuwa gare ku. Saƙon da Allah annabi ya aiko ni gare shi da shi shine kunu ala mashairikum, ku tsatsaya a wuraren tsayuwanku. Fa innakum al-yawma, tsayuwar da kuka yi a yau ɗin nan, ala irsin min irsi Ibrahim, yana daga asali abin da Annabi Ibrahim ya ayyana, abin da Annabi Ibrahim ya bari ya tabbatar. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2456. To shine ya gama kawo waɗannan dalilai, sai ya ce wa ashbahu hadhihi, da ire-iren waɗannan labarai waɗanda za ka samu mutane ɗaɗɗaya ne suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane ɗaɗɗaya suka ruwaito labarai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasira, suna da yawa. Inda za ka ce za ka tattaro hadisai da aka samu mutum ɗaya kaɗai ya ruwaito kuma duniya ta yi aiki da wannan hadisi, to za ka samu labaran suna da ɗimbin yawa. Wannan misalai kawai kaɗan ya bayar. Akwai mutanen da ma suka rubuta littafai akan khabarul wahidi, wanda dama ya shafi ilimin usul, saboda haka malamai sun yi magana a kai, domin an samu matsala a bayan rasuwar Annabi Muhammad a lokacin da bid'a ta bayyana, lokacin da makiya Allah suke ƙoƙarin saka shakka ma sunnar Manzon Allah. Shine su ce a'a, ya za ka yadda da maganar da mutum ɗaya ya ɗauko, haddasa na wani an wani an wani? To shine sai malaman suna suka rubuta littafai, suka yi ta fito da hujjoji akan cewar ai tun annabi yana da rai ana gaskanta maganar mutum ɗaya, labarin da mutum ɗaya ya kawo ana gaskanta ta matuƙar wannan mutumin mai adalci ne. Shine ce min ma yadullu alaihi aidan, yana cewa kasiratu ka khabari man akhbara an rasulillah, kamar labarin mutumin da ya ba da, kamar labarin wanda ya ba da labari an rasulillah game da manzon Allah wa asabahu da kuma sahabbansa, bi taharimi luhumil humuril ahliya, cewa an haramta cin nama jakunan gida.
A lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar, an tafi yaƙin Khaibar, sai ga wani ya taho yana sanarwa baya ga cewar mutane sun yanka jakuna, har ma ana girkawa, har ma ana girka naman jakuna a cikin tukwane. Sai ga wani ya taho yana cewa annabi ya haramta cin naman jakuna. Faƙabilu, suka karɓi maganar shi. Ya ce wa kafa ƙudura, suka ringa kikkife tukwane a take. Kaga kenan sun gaskanta maganar mutum ɗaya ba tare ma da sun samu hujja wanda take nuna cewar abin ya tabbata daga manzon Allah ba. In dai wanda ya ba da labari mai adalci, ba a shaidai shi da ƙarya ba, to duk sa'ilin da aka samu labari ya kamata a gaskanta wannan labari. Babin yana da ɗan saura kuma yana ɗauke da labarai muhimmai, saboda haka za mu dakata haka. Allah mu ɗaukake ba mu ladan amina muka dace da faɗa, kuma ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.